Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka, a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000, amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah, za ka maganin ulcer wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne ya kaga tsada.
Assalamu alaikum, maza da mata, babba da yaro. Muna wa kowa fatan alkhairi da hasali mutanen gidan foundation, gidan Sarki Dan Isa Mai Allah. To, gani ga Osku, ga Zakari. Ban sani ba, dan na ga kamar yau a cikin farin ciki suke, ban san menene suke so su gaya wa mutane.
Gaskiya ne, mara misaltuwa ma.
Yawwa, ban san menene za su iya gaya wa mutane irin farin cikin da suka shiga da kuma irin nishaɗin da suke yi da kuma irin alfahari da farin ciki da albishir da za su wa mutane ba. Malam Aliyu Umar Osku, menene za ka gaya wa mutane? Na ga fuskanka akwai walwala a ciki.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A al'umma masu kallon mu da sauraron mu, ina ya kowa da kowa barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. A di malam, dama an ce rana ba ta ƙarya, a sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Daman na hira da kai so ɗaya, mun sake maimaita ta so biyu, kuma ne mutane albishir da cewa akwai taro da za mu yi a wannan, akwai shirye-shirye da za mu gabatar da abubuwa da za a yi a wanda zai taɓa duniya ma gabaki ɗaya. Saboda na gaya maka dama mu idan muka zo aiki muka zo yi, ba wasa ba. Tafiyan nan tamu muna yin ta ne bakin rai bakin fama. A kai dai ka gani, duniya kuma ta gani, kuma duniya ta shaida irin abubuwa na alkhairi da mai gida jagora a Sarki Dan Isa yi, kuma abin gaskiya ya min daɗi. Daman na ce maka akwai hira da mu sake maimaitawa, to wannan ita ce hirar. A na farko dai di malam, ba abin da za mu cewa da Allah sai dai godiya. A sakamakon mun daɗe, mun daɗe muna ta addu'a, Ubangiji Allah ya sa wa'annan damban nan da muke lalurar nan da Allah ya jarabe mu da ita muke yi, a Allah ya kawo wanda zai dubi yaran nan, ya dubi wa'annan 'yan damban da suke ba da kansu da rayuwarsu ake daka. Allah ya kawo mutumin da zai kishin su, kuma Allah ya kawo. Abin da zai burge ka ga taron da ya gabata jiya da kuma yau, sarki ya nuna duniya cewa shi bakude ne amma kowa nasa ne.
Eh, gaskiya.
Tunda a gurin taron nan ya yi abubuwan da duk mun ji daɗi, mun yi farin ciki.
Gaskiya, duniya baki ɗaya.
Akwai mutane suka samu lalura mutum uku a harkar dambe, Autan Mamman, mutum huɗu malam ce, akwai Autan Mamman, akwai Ramadan, akwai kuma Gurma da ɗan ƙasa, sannan kuma akwai Bahagon 'Yan Sanda wanda aka zo aka kawo koke, ɗan Litinin ne ya yi koke, kuma aka taimaka musu ko aka bashi ɗauki kuɗi mai nauyi aka bashi. Kuma yau aka haɗa kwamiti na foundation, aka ce su tashi su je gurin Bahagon 'Yan Sanda su duba shi, su kwantar mai da hankali, kuma aka aji menene ke faruwa, kuma kafin nan shari'a ta halinta. Kaga wannan abin da za mu yi wa Allah godiya ne.
Gaskiya ne.
Tun da aka fara wannan turka-turka, babu wata ƙungiya ta dambe ta zo ta shiga ta ce bari ta duba Bahago, a bari ta kalli Bahago me yayi, ba ta bibi kes ɗin Bahagon cewa shin Bahago yana da laifi ko bai da laifi, shin ya aka abin ya faru, shin menene ummul aba'isin ko kuma menene gaskiyar lamari. Kowa shiru yayi da bakin sai.
Gaskiya ne. To yanzu Ali Umar, da kai maganan Bahagon 'Yan Sanda, yanzu foundation ya je wajen Bahagon 'Yan Sanda kenan, kuma ya ji matsalolin da suke faruwa, ya ji menene a kai?
Foundation ya je gwarin Bahagon 'Yan Sanda, ya ba da wakilcin mutum biyar aka tafi. Akwai Hafiz Soja Bakude ne, akwai Mamman Bashar Ɗan Liti mai gidan damba ne, akwai Murtala Huntuwa na garin Huntuwa, akwai Aminu Sani garin Abuja, akwai Muhammad Bello Didi.
Eh, babban yaya.
Babban yaya. Kaga aka ce to wa'annan mutane gashi ku je wajen Bahago, a ku je ku ji menene wa yake faruwa, sannan a ba Bahago haƙuri, kaddara ce tana kan kowa. Sannan kuma abu na biyu, a di malam, ba abin da ya ƙara burge ni irin yanda wani yaro dan dambe da ya taso ya ce shi dambe ya kusa ritaya, amma yana so dan Allah kafin ya ritaya ya aje dambe, wato Autan Kudawa, a sarki ya bashi jari wanda zai kula da rayuwarsa. Kuma sarki a take a gurin ce ya mai alƙawarin mota da ya aje dambe za a ɗauki mota a bashi a je ya ci gaba da taimakawa kansa da 'yan uwansa.
Mota dai guda mota.
Mota zugudun mota, ai na gaya maka da mun zo mu aiki muka.
Eh, daman kwanakin baya na yi magana na ce wancan taro kun ba da mashin, kun ba da kuɗaɗe.
To ai wannan karin barka jama'a in gaya maka. Ai bayan mota akwai mashin da za a ba Labaran Ɗan Kwamba an jima da yamma.
Again?
Again. Sannan kuma a gaban ka an ba Sanata Tawa keken ɗinki zugudun.
Na zamani.
Eh, gaskiya ba ma iya haka ba, dan na ga an ba 'yar mage ma bulo guda dubu ɗaya da ɗari biyar.
Ai Ina so da ka banni ai na zo gurin.
Eh, wai misali.
To ai na wani cikin farin ciki.
Eh, to ai To ni ma ai gwaran gaya ma saboda ina gurin.
Da ka banni ni da kaina Eh, gaskiya ne.
Ka gane, saboda ai ka san da abin da aka yi a gaban ka ka zama shaida.
Eh, gaskiya ne. Da haka ne.
Yau to shine ni ma na dan tabo wani ɓangare domin abin nan. To yanzu kaman kes ɗin Bahagon 'Yan Sanda, yanzu idan Allah ya sa kuka je ko yanda aka je kuka ji al'amarin yanda yake, duk da dai ba sai an faɗa ma duniya ba, idan abin yana da yiwuwar cewa za ku yi belinsa kenan.
To ai ka san mai laifi ya zama mai gaskiya.
Na'am.
Mai gaskiya ya zama mai laifi.
Eh, gaskiya ne.
A ta shari'a ce, mace da ciki ba san abin da ta haifa ba.
Haka yake.
Za ka ga wata Allah in Allah ya kawo sauƙin abin sai ga Bahagon 'Yan Sanda ta fi ɓarawo ya taka. To kaga dole za mu yi hubbasa, mu ɗauko mai lauya, a zo a yi ƙoƙarin yi ba da belin shi, a ci gaba da shari'a har lokacin da za a wanke shi.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai so a ce wai yau ɗansa ko kuma ɗan uwansa, ko kuma in a matsayinka na Bahaushe musulmi ka ce kaga ɗan uwanka a cikin masifa. Duk da shi ma wannan wanda Allah kaddara ta faru da shi musulmi ne kuma ɗan uwanmu ne, kuma muna fatan Allah ya tona asirin duk wanda ya wannan abin.
Gaskiya ne.
Duk ba wanda muke goyon baya ba ne, amma ba za ka ce wai Bahago da shi ya zo a ya nemi rayuwar wannan mutumi ba, inda ga yanda yanayin abin da ya kasance.
Shari'a ce Hankali, maganganu kala kala.
Ko ba haka ba? Sannan abu na biyu, ba abin da na ƙara jin daɗi da muka na maka alƙawari, na ce maka akwai tsofaffin 'yan dambe da za a waye a ba su jari. To ɗaukan nan ba albishirinku, akwai mutum biyar da za a ƙaddamar da sunansu yau, za a ɗauki jari su ma wanda za a ba su inda su taimaki rayuwarsu, taimaki 'yan uwansu, kuma su ci gaba da a rufa kansu asiri insha Allah.
Na'am, masha Allah. To alhamdulillah, na ga abubuwa daban-daban wanda ba zan iya lissafa ba, wasu ma na manta, sai dai in na kalli bidiyon da muka ɗan ɗauka kila in tuna. Na ga har da wasu buhunan shinkafa da kuka kawo, da abinci da ruwa da kuɗaɗe a envelope da abubuwa sosai. Duk gashi kun yi irin wannan abubuwa. To kamar dai yadda muka yi magana a baya, ni na san dai cewa foundation ba a daɗe da kafa shi ba, amma ta ya aka yi har foundation ya samu wayannan kuɗaɗe da ya kyautar mota, ya yi kyautar wane ne, ya yi wane ne, ya yi wane ne? Wannan foundation naku za ka iya gaya wa duniya irin alfanun da yake da shi ko kuma yaya abubuwan suke?
To alhamdulillah rabbil alamin. A na farko dai zan sake yi Allah godiya da ya babu su kakuran mutane masu zuciyayi a jajirtattu, kuma da mu membobi da shugabannin namu da jagoran gidan gabaki ɗaya, kowa ya yarda zai yi wannan tafiya da zuciyarsa ɗaya, kuma kowa ya yarda daman kasan Ubangiji da ya halicci kowa bai ba kowa ba. Kuma in ka duba in yatsun hannunka za ka ga ba daidai suke ba.
Wani ya fi wani.
Wani abin da kamar na gaya ma zan sake maimaita ma a baya ne, muna da 'yan siyasa, muna da 'yan kasuwa, muna da ma'aikatan gwamnati. To akwai abin da foundation ɗinmu ya sa ya zama doka a wannan foundation ɗin. Dole in kana cikin foundation sai ka yadda ka amince yau in na yau wannan in ya ba 500, to wani in ka samu 1000 za ka sa 1000 nan. Akwai kuɗin wata da kowane memba yake ya zama mai dole sai ya sa ₦2,000. Sannan idan samun memba ya zo, akwai kuɗin fom da zai ciki ₦5,000. Sannan kuma akwai 'yan siyasa da suke cikin wannan tafiya da ake zuwa mu gabatar musu da kudurorinmu na alkhairi, su ɗauki su ma gudunmawa su bayar, saboda ai da ci gaba ne.
Na fahimta.
Tunda ai dan siyasa na mutane ne, kuma samari matasa su ne yanzu a harkar dambe, su suka fi yawa a harkar dambe.
Yanzu idan na fahimta dai, wannan foundation naku Najeriya ne gaba ɗaya, ba wai an buɗe shi da magana
Najeriya ya
Za ka yi
ɓangaren misali.
Najeriya.
Duniya za ka yi magana.
To duniya an yi maganar cewa an buɗe shi ta ɓangaren tallafa ma 'yan dambe, to na ga abin har ya wuce haka.
Ba iya 'yan dambe ba ne ba, an buɗe shi ne don a tallafa ma mutum uku: ɗan dambe, mai gidan dambe, makallata dambe. To kuma duk abin da aka fara da niyya mai kyau, Allah na sa mai albarka. To Allah ya sa albarka a cikin tahiyyar mu. Shi yasa ta ba mutane mamaki, kuma duka an haɗa kai an zama tsintsiya, ba mu nufin kowa da sharri. Kawai burin mu abin da muka kudurta Allah ya yarda ya kasance.
Gaskiya ne, Malam Idris, gaskiya ne. To alhamdulillahi, gaskiya ni kaina na yaba abubuwan da aka yi, domin lokacin da aka yi taron nan ba ma wai iya 'yan dambe ba da ɗan kallo da ya zo da tsofaffin 'yan dambe, har mu 'yan jarida da masu waye ya kai, har dijan da ya kunna mana wuta ya samu alkhairi yadda ya kamata. To alhamdulillah, muna kuma fatan alkhairi. Malam Aliyu, me za ka iya gabatarwa a ƙarshe?
Eh, abin da zan iya gabatarwa, ka san daman mun ce kafin ka yi abu ya kamata ka yi bincike.
Ka bincike na.
Ka bincike, misali kafin ka faɗi magana akan mutum ko kuma kafin ka faɗi magana akan abu, ya halatta ka yi bincike.
Gaskiya ne.
Lokacin da muke zuwa muke cewa ga foundation ɗin nan, mu da ba ma rigima da kowa. Duk wanda ka gani a cikin foundation ɗin nan, a mu ban mai rigima da kowa ba, kuma ba ma tunanin za mu yi rigima da kowa. Sai dai idan aka taɓa mu muna mai da martani. A duniya ta gani, Duniya ta tabbatar tunda daga jiya zuwa taron da muka yi zuwa yau, muna ta samun kiranye-kiranye na baƙi daga ko'ina na faɗin duniya, wasu ma ba 'yan ƙasar nan ba ne, sun ga abin alkhairi a lalle su ma za a yi da su. In dai kana kishin dambe, in dai kana kishin dambe, to za ka kishin ɗin wannan tafiyar.
Gaskiya. To alhamdulillah, yanzu kana a yanda kuka yi magana cewa ƙofa a buɗe take, duk wanda zai iya shiga foundation zai zo ya rijista ya shiga, sabon memba kenan wanda za ku iya ɗauka. Ƙofa a buɗe take, kowa zai iya zuwa ya shiga wannan foundation na, ko kuwa akwai wasu mutane wanda kuke ganin cewa su ne daidai da tsarin ku, wanda in mutum ya zo bai cancanta a ɗauke shi ba, ba za a ɗauke shi ba, ko kuwa a'a, wannan foundation na kowa da kowa ne, in dai ka riga za ka iya, za ka yi rijista, za ka iya zuwa ka shiga?
Eh, foundation gaskiya ba na kowa da kowa ba ne. Abin da sace maka ba na kowa da kowa ba ne. In dai baka harkar dambe, to foundation ba naka ba ne. Dama an buɗe foundation ne don a taimaka wa 'yan dambe, mai gidan dambe, masu kallon dambe. To kaga in baka ɗaya daga cikin wa'annan, kaga ai bai zama na kowa da kowa ba. Amma in dai kana cikin wannan system ɗin mutum uku, ko ɗan dambe, ko mai gidan dambe, ko Makallan dambe, ko makiɗa, ko masu ɗaukar YouTube irin ku da kuke faɗi tashi da 'yan dambe, to baka cikin foundation.
Mai kallo.
Kuma foundation yana maraba da duk wanda ke son ci gaban mutane. Kuma kamar yadda na faɗa maka a baya, mu foundation ɗinmu kuɗi ba wai tura shi muke muna kallon su ba. Kuɗi muna tara kuɗi ne domin mu amfanar wa da al'umma, mu amfanar wa kanmu. Yau burina ba abin da ya min daɗi da na ɗauki a kyautar da aka min ta shinkafa, na ce to ga na kai mahaifiyata, na ce to ga buhun shinkafa nan an bani a foundation ɗin mai damban. Sai damban na ce a damban ai ko ina dama akwai mutanen kirki.
Akwai na Allah dama.
Akwai kuma na Allah, kuma wanda sai san cigaban mutane, ta sa albarka, ta sa albarka. Ga wani wannan alfahari ne a wurina, matsayina wanda na shekara shekaru ina kallon dambe, na shekara shekaru ina wahalar dambe, ba tare da wai na jin maka na bi ƙirji na ce maka gashi abin da ƙungiya ta mun ba. Ni nake bin kowace ƙungiyar da nake ciki, ni nake bin ta bashi.
Gaskiya ne.
Ba ni take bi na bashi ba. Amma wannan ƙungiyar ko yanzu ce na daina harkar dambe, ni buri na ya cika.
Gaskiya ne.
An taimaka wa 'yan dambe, an taimaka wa al'umma, mun kawo mutane an taimake su. To mu burin mu duk duniya ya riga ya cika. Sannan abu na biyu da nake so mutane su fahimta da wannan foundation din, mu fa ba wai ƙirƙirar foundation mai dan mu zama kishiyar wani. Ba mu da kishiya. Mu mun ƙirƙiri foundation ne domin mu taimaka al'umma, mu taimaka wa 'yan dambe, mu taimaka wa masu gidan dambe. Rikicin da ake yawan samu tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe mu daƙile shi. Rikicin da ake yawan samu tsakanin ƙungiya da ƙungiya 'yar uwarta a daƙile shi. Rikicin da ake samu tsakanin ƙungiya da makiɗa a daƙile shi. Kamar jiya abin da aka yi min daɗi, akwai sulhu da jagora yayi tsakanin ɗan Liti da Labaran ɗan Gwamba. Kaga wannan abin ya shi an samu lada. Tunda ka sulhunta fitina, ka zo abin da aka daɗe a da yin shi, ka zo ka warware matsalar cikin minti 10 sha biyar, Ka saita shi.
Daɗe shi, ka zo ka warware matsalar, ka saita shi, na'am.
An zo musulmi da musulmi ɗan uwansa, an zo ana kowa yana jin haushin kowa. A kaga wannan babban nasara ce.
To yanzu Aliyu Umar, wannan dambe, wannan alkhairi da Sarki Ɗan Isa yake yi da ko kuma in ce foundation yake yi gaba ɗaya, duka menene manufar ku a kai? Ma'ana menene kuke so ku cimma akan wannan abubuwan da kuke? Ka san da abin da mutum yake yi, maybe akwai wata manufa tashi ko akwai wata karuwa tashi da yake hangowa, ko kuma a'a, ko kuwa akwai wani dalili da yasa yake yin wannan abubuwan.
Manufa ɗaya ce zuwa biyu. Na farko, a daƙile harkar ɓata gari wanda suka shiga suka karu da 'yan dambe. Ɓata garin da suke zuwa suke yin abu a ce 'yan dambe ne, abin da yana ci mana rai. Ɗan dambe mutum ne celebrity wanda in ka je duk garin da ka je, kowa ƙoƙari yake ga ya zo ya rabe kamar kun yi hoto.
Kun yi hoto.
To kuma a ce ɗan dambe yau an zo ana zagin sa, ana cewa ɗan shaye-shaye ne, a ɗan dambe ƙwace yake yi, a ɗan dambe ɓarawo ne.
Ko ɓarawo ne,
Kaga mu dole a shigo mana.
A ina cikin dandali ne ma.
To dole kaga abin ya dinga damun mu.
Gaskiya ne.
Saboda ɗan dambe mutum ne wanda yake ba da rayuwar shi fa, wanda na gaya maka, da lafiyarsa. Yau in bai da wannan damben, in baka da wannan damben, wallahi baka da mutunci a wajen mutane da yawa.
Ƙarfi da lafiya da lokaci.
To wannan abu muke ƙoƙari mu ga mun cimma manufa ɗaya. Ɗan dambe ya san kansa kuma ya san cewa bari in zo in yi dambe dan in taimaki rayuwata. In na zo na daina damben nan ma, a zan ajiye wani abu.
Barka da zuwa.
Zan ajiye wani abu.
Masha Allah.
Zan ajiye wani abin da zai taimake ni, in taimaki kaina, in taimakawa ƴan uwana, in taimaka iyalina masu zuwa. Shi wannan abu muke ƙoƙari mu daƙile harkar shaye-shaye da take yawa a harkar dambe, sannan mu daƙile harkar ɓata gari wanda suke zuwa suke shiga rigar ƴan dambe su je su ƙwace a ce ƴan dambe ne. Ko wane ne, duk inda ɗan dambe ana kyamata shi da wani abu.
Gaskiya ne, babban yaya.
Wani abu ake ƙoƙari, foundation ke ƙoƙari daƙile. Saboda ai baka ji ba, sarki jagora ya sa miliyan 3 shekara guda, ɗan damben da ba sa shaye-shaye, Aka samu mutum da aka yi bincike aka tabbatar da mutum ɗaya nan ne bai shaye-shaye a wannan shekara ɗaya, to ya ci wannan miliyan.
Na al'umma.
Za a ba shi miliyan 3.
Miliyan 3. Alhaji, ni kawai ya kama da miliyan 3, ai ka ƙara mun ƙarfi. Ka mun allura.
Ko abincin rana ka ce in rage ci na shekara ɗaya, ai na ce in samu miliyan.
Ana rage. To wannan abin kaga ai duk wani masoyin 'yan dambe ya ci farin cikin wannan abin.
Gaskiya ne.
Ka sa miliyan 3 ka ce duk wanda a shekara ɗaya, duk wanda bai shi shaye-shayen shekara ɗaya ba, ko kuma aka samu mutum uku za a ba shi miliyan 1, aka samu mutum biyu miliyan 1,500,000, aka samu mutum ɗaya a ba shi gudun wannan miliyan 3. Ai sai san barka.
Yanzu to Aliyu Umar, wanda kira za ku yi ga sauran ƙungiyoyi yanda za a samu mutane irin Sarki wanda za su fito daga wani ɓangare, a ce a samu wasu mutane daga wani ɓangare, ko da mutum biyu ne, Jamus su samu nasu irin kamar Sarki Dan Isa, Gurin Maɗa su samu nasu irin kamar Sarki Dan Isa? Kana ganin cewa wanda kira za ka yi wa jama'a domin su fito su ma su nuna hoɓɓasa, su nuna zuciya, don wannan zuciya ce. Idan Sarki Dan Isa ya nuna zuciya a ɓangare, to ya za a ce Jamus, ku kai Jamus ne ko ba haka ba ne?
Ni Jamus.
Yawa, kai kuma Gurmaɗa ne. Ina na ji daɗin wannan al'amari. Kai Jamus ne, ya za a ɓangaren ku a samu kamar Sarki?
Abin da ya sa gama mun haɗa wannan hirar da ni da Malam Zakar da Gurin Maɗa. A to ai daman don mu gina duniya cewa mu tafiyan mu ba wai
A haɗe take, eh.
Ka san duk tafiyar da take so ta kawo ci gaba, sai ci gaba, sai an haɗa kai, sai an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma duk mai so ya ga damba ta ɗabbaku yadda ake so yi, an manta da duka arewa, kudu, Gurmaɗa, kamar yadda na taɓa faɗi a wani hira da na yi da Musubahu. Na ce ya kamata kowa ya to ya jajirce, duka a tafi guda ɗaya, a manta da wani ɓangaranci, he damban ta kai ga inda ake so. Kan nan sai a dawo yadda ake. Amma yanzu kafa damban ake yi.
Eh, dama abin da nake nufi a nan shine, kaga yayi wannan Sarki Ɗan Isa daga ɓangaren kudu yake, kuma shi ma zuciya ce da ƙoƙari da san ci gaban abin ya sa ya fito yake wannan abu. To ya za a Jamus ko Gurmaɗa?
Magana da kai kace Sarki Dan Isa da kudu yake, duniya ma ta san ba kudu ne. Amma a gidan damba jiya da katai, in zaka tambayan kallo ka ce Sarki Dan Isa ina yake, ba kowa zai iya gaya saboda kowa nashi ne.
Ba kowa zai gaya ma.
To muna so ba wai iya makallata damba waɗanda suke kudu, arewa, Gurmaɗa, a duk wanda ke da ra'ayi ga damba, kowa buɗe take. Duk inda kake, ka so ka gina mutane, ka so ka gina 'yan damba, kana da niyyar wannan, zaka iya yi.
Malam Idris, kana neman ka kauce akan tambayar da nake muku.
Ai, zan baka amsar ta.
Tambayar da nake muku shine Yawwa, na san.
Ni zan baka amsar ta. Ai ni ina da amsar.
Yawwa, alhamdulillah. So nake a ce a ɓangaren Gurma da wani ma ku samu mai zuciya guda ɗaya. Kuma Jamus so nake ya zaya a ce Kana da shi?
Ina da shi ne ai. Ni ba Jamus ina da shi.
A Gurin Maɗa ma akwai.
To wa kenan?
To a gurin Maɗa muna da Alhaji ya Kashan Kari.
Kake tunani?
Already shi ma yana irin wannan abun na taimako ga 'yan dambe da makallata dambe wasu da masu gidajen dambe, dan ya sha ya ɗauki gasa ma ya je ya bada a buga a gidan dambe. Wannan muna da shi a gurin Maɗa, muna da Alhaji ya.
Masha Allah. To Malam Aliyu
Ka san an ce ka ajiye mahaukacinka. Ko dan mahaukacin wani ƙato.
ko dan mahaukacin wani ƙato.
Ina yi da Alhaji Babangida Katukan Mayo Belwa.
Gaskiya ne.
A Alhaji Babangida Katukan Mayo Belwa, ni in ban manta ba, a mutum ne jajirtacce mai son ci gaban harkar dambe, mai kuma kishin mutane da 'yan dambe. Ka san ita rayuwa, duk abin da kake yi akwai za ka samu masala, kamar yadda muka fara samu a wannan tafiya da mutum mun samu mun gwagwarmaya da mutane.
Na'am na'am.
Saboda in ban manta ba, a nan gidan ɗan Liti an tura kuɗi wanda ya biyo ta hannuna, an tura 480,000 na raba mutane, an tura 500,000 mu raba mutane, an tura 700,000 Alhaji Babangida mu raba al'umma. To saboda haka da mun kwana a kwanakin baya, dan kwana biyu na ɗan ja baya da harkar ne sakamakon ya tafi hutu wani shekara ɗaya, shekara ɗaya da wannan abu. Amma abin da nake so ne ya jamawa albishir to Alhaji Babangida Katukan Mayo fa ya dawo, kuma zai yi wannan tafiya ta Sarki Dan Isa 100% saboda yana tare da Sarki Dan Isa. Ya so ma ya zo wannan taron, to amma ba kujewa saboda yana Mai Balwa can Adamawa. Sha'anin dai ka san yau da gobe sai Allah, shi yasa bai samu halatta wannan taro ba. Amma Allah, taron da zamu yi nan gaba da Alhaji Babangida Katuka zamu yi shi.
To masha Allah, jama'a kuna ji, kowa yana da gwaninsa, kudu da Gurma daga sunan da Jamus. To alhamdulillah, taro na gaba idan Allah ya kai mu, kowa yanda ya faɗi gwaninsa to gwaninsa zai zo.
Kuma sun ce duk suna tare da wannan al'amari. To amma ba za mu gasgata maganar su ba sai taro na gaba ya zo sun ba da haɗin kai, mun tabbatar da cewa wayannan mutane da suka faɗi suka yi proudin akan suka nuna cewa su ma gwanayensu ne. To za mu gani idan Allah ya kai mu.
Ina so ne amfani da wannan dama na yi godiya, na ƙara kuma godiya ga Alhaji Abba Mai Kayan Doki. Wato Alhaji Abba Mai Kayan Doki, chairman na Gurmada.
Na Gurmada, eh.
Na Kano, vice chairman na Gurmada na Kano. Abin da ya mana, Ubangiji Allah ya ninka mai shi ma 100%. Wato ya yi mana abin da mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Ka gani ba jamushe ne, amma ina alfahari da Alhaji Abba Mai Kayan Doki.
Gaskiya ne.
Saboda jiya ya zo gurin taron mu, ya yi tafiyar kuma ta ba shi sha'awa, har yana sha'awa ta wannan tafiya, kuma ya ɗauki dukiyarsa mai shi ma ya yi kyau ɗan dambe kyauta. Wallahi na ji daɗi. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, Allah ya linka dukiya.
Masha Allah. Na ku mai magana di Malam Aliyu TV tare da Aliyu Umar tare da Idris eh?
Malam Zakariya.
Malam Zakariya, Gurma da zalla ko ba miss ko akwai miss wani ɓangare?
Ba Miss, ba abota.
Amma dai a foundation akwai miss.
Eh, a ba iya.
A foundation ana tare.
An yi Dambe ana tare.
Yawa, wato ba sai Allah.
Amma an shiga cikin hili.
Masha Allah, idan mun gama wannan competition na yau ranar Lahadi, insha Allah za mu dawo muku da ko Malam Aliyu Umar ko kuma shi Oga Malam Zakari, insha Allah. Yawa, za mu dawo mu gaya muku abubuwan da zai yawa Eh, Gurma da za ku tafi da kofin gidan sarki.
Kofin gidan sarki dan Isa Gurma. Da ka san wancan karan kudu ta tafi da shi.
Jamus ba.
Ni ai yaro na ne bai da lafiya.
Mun yi masarki
Ka san ni duk duniya yaro na an bai da lafiya, hankali na ba kwanciya.
Gwanin ku ɗaya ne dama.
Yanzu ba ga Alasan baya ciki?
Alhassan yana ciki.
Ba haka Ramadan bai ciki? Ai dan baya akuya dai sai an buga.
Yana ciki. Eh, to ai na ji ka ce kai gwanin ka bai da lafiya ne, ma'ana ka cire rai da kofin kenan ko?
To ai ni ka san in gwani na na cikin dambe, duk damban da gwani na ke ciki ban taɓa jin kunya ba.
Ok, amma yanzu kana tunanin akwai za a
Duk damban inda aka ce maka da Ramadan Garba Ramadan ban faɗa.
Ba a riƙe gwani. Ramadan da aka ni ina lissafa mutum 40 a gurin
Yawa, to ai yanzu-
Akwai Akwai autan Mamman.
wanda ba ma su yi tuwo.
Na'am.
Akwai Alasan. Akwai ba Junior Ramadan. Yanzu ga iska mai kaɗawa, kai dai ka sani ka gani.
Yanzu mutum uku da ya faɗi, Alasan, Ramadan, autan Mamman, to duk ina mutum guda mai maganin su. Mahaukaci na.
Wa kenan?
Bakin kare na bayan dogo.
La ilaha illallah, ya gani.
Bawon Mai Takwasara.
Eh, wai.
Ai ban da haushin sa. Ai yaro na ne bawon Mai Takwasara.
To shi kenan.
Ban da haushin sa.
Wasu ya to za mu dawo muku wannan firar da ka sani, saboda na ga adawa za ta canza. Adawa za ta canza, za mu dawo muku da wannan firar nan gaba insha Allah. Muna wa kowa fata alkhairi bisa ga lokaci insha Allah. Yana godiya, masha Allah. Yawwa, za a baka kuɗin.
Za a ba a cika ma cika ma
Kuma duk ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10 ake sayar da shi. Idan ba ka warke ba za a ba 20 20. Amma ma bai ba a ƙara ma amma tsakanin ka da Allah za ka ba da maganinsa warkewa ta ba da kuma 10,000. Gaskiya gaskiya magani ne ya tsada tsada.